Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi masu gudanar da zanga-zanga a gobe, ranar tunawa da samun 'yancin kan Najeriya. Idan lokacin da shugaban ƙasa zai gabatar da jawabi kai tsaye ga 'yan Najeriya da safiyar gobe. 'Yan bindiga sun halaka wani ɗan takarar kansila tare da ɗan uwansa a can jihar Kaduna. Dangote zai fara safarar man fetur ɗinsa zuwa ƙasashen Afirka ta hanyar amfani da tekuna. Da ƙetare, ƙasar Iran ta ce ba za ta tura dakarunta zuwa Lebanon ba domin gwabza yaƙi da ƙasar Isra'ila. Asaro sallama gare ku da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, turan aiki 27 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai yake nan da 20 da ko kuma 30 cif ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Gajeren labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta samu ɗimbin nasarori a ƙoƙarinta na kare rayuka da daƙile aikata laifuka a jihar Kano baki ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Dogo Garba shine ya bayyana haka wani taron manema labarai wanda aka shirya sharkutar rundunar da ke Bompai nan cikin birnin Kanon Dabo. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin kakakin da 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce rundunar ta yi nasarar kama wasu manyan masu aikata laifuka har guda 89, wanda ya hada da waɗanda ake zargi da aikata laifin fashi da makami guda 15, sai waɗanda ake zargi da dillancin miyagun ƙwayoyi guda 10, da kuma wani da ake zargi da aikata safarar mutane. Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce wanda ta samu nasarar kubatar da wasu mutane biyu da aka yi niyyar safarar su da kuma wasu mutane biyu da aka yi garkuwa da su. Nan kuma, gabanin zanga-zangar da wasu mutane za su gwanar a gobe 1 ga watan Oktoba, ranar samun 'yancin kan Najeriya, da 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi mutane da su guji bin ta kan hanyoyi da ake da su ta hanyar amfani da kowace irin siga, kasancewar da shi take ta saka kafar wando ɗaya da duk wani mutum ko wata ƙungiya da aka samu da laifin kare dokar da aka saka. Umarnin kakakin da 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana haka lokacin da yake holan wasu da ake zargi da aikata laifuka a shirkutar da ke Bompai nan cikin birnin Kanon Dabo. Ya ce jami'an 'yan sanda ba za su bari a maimaita irin hatsani da ta faru ba lokacin zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa da aka fuskanta a kwanakin baya a faɗin Najeriya. To hakan na zuwa ne yayin da masanin kimiyyar siyasar nan daga Jami'ar Bayero ta nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya tofa albarkacin bakinsa kan masu shirin gwada zanga-zanga a gobe 1 ga watan Oktoba nan Kano. A cewar sa, duk da cewar kamata ya dimokuraɗiyya ta samar da shugabanci na gari ga al'umma, sai dai da abin ya zama abin takaici kenan ganin yadda sama da shekara 60 da samun yancin kan Najeriya, har yanzu ƙasar nan na fama da yunwa da karyewar darajar naira da matsalar rashin tsaro da sauransu. Ya ƙara da cewa maimakon gwamnati canza kundin tsarin mulkin ƙasa, kamata ya masa gyara. Sannan ko bai kamata gwamnati ta tsaya tana sauraron 'yan ƙasar kaɗai ba, maimakon haka kamata ta ɗauki matakin da zai samar da sauyi akan abin da suke faɗa. Ya kuma yi kira ga 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam da sauran 'yan kishin ƙasa da su kasance masu zanga-zangar lumana ta samar da ci gaba, kasancewar tara tarzoma babu abin da za ta haifar sai cutarwa. To hakan na zuwa ne yayin da fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabi kai tsaye ga 'yan ƙasa da ƙarfe 7 na safiyar gobe Talata. Wata sanarwa da fadar shugaban ta ƙasa ta fitar ta bayyana cewa an buƙaci kafafen yaɗa labarai da su jona jawabin na shugaban ƙasa da zai gabatar kai tsaye daga gidan talabijin na ƙasa NTA. Jawabin dai wani ɓangare ne na albarkacin bikin cikan Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Burtaniya. Nan kuma, mai shari'a Kudirat Olatokunbo Kekere Ekun ta sha rantsuwar kama aiki a matsayin babbar mai shari'a ta ƙasa ta 23 gaban shugaban ƙasa Bola Tinubu.
Yayin shan rantsuwar kama aikin, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake nana taniyar gwamnatinsa na tabbatar da baiwa ɓangaren shari'a 'yancin gashin kansa. Mai shari'a Kekere Ekun ita ce mace ta biyu da ta taɓa riƙe matsayin babbar joji ta Najeriya a tarihin ƙasar nan, inda aka rantsar da ita kan matsayin biyo bayan kammala tantance ta da Majalisar Dattawa ta ƙasa ta a makon jiya. An yi bikin rantsuwar ne a zauren fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yau, inda ta zama babbar mai shari'a ta 23 ko mace ta biyu da ta riƙe matsayin tun ba mai shari'a Aloma Muktar a tarihin Najeriya. Tsohon hadimin fadar shugaban ƙasa Lawali Akande ya ce ya zama wajibi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa jakadojin Najeriya a ƙasashen waje domin samun kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da Najeriya ke fatan samu. Lawali Akande, wanda ya bayyana haka yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima wakilci shugaban Najeriya Bola Tinubu, ya buƙaci a saka nahiyar Afirka a cikin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai Lawali Akande ya ce muddin ana buƙatar kujerar ta tabbata, to ya zama wajibi shugaban ƙasa ya gaggauta da jakadojin Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare domin su taimaka wajen ƙara yaɗa manufar a sauran ƙasashen duniya. Kan kuma, minista mai kula da harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya sake da aniyar ƙasar nan na shiga yarjejeniyar BRICS, wanda ta ƙunshi ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da Afirka ta Kudu, domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Yusuf ya bayyana haka ne yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels ta cikin shirin sunan siyasa yau a daren jiya. A cikin watan Agustan bara ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu yayin taron da aka yi na ƙungiyar kenan karo na 15 wanda aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu. Sai dai kuma halartar mataimakin shugaban ƙasar wannan taro ya haifar da cece kuce akan ko Najeriya ta shiga cikin wannan ƙawance. Sai dai ministan ya ce duk da kasancewar har zuwa wannan lokaci Najeriya bata nemi shiga cikin yarjejeniyar ba, to amma za ta haka a lokacin da ya dace. Shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta KANSIEC, Farfesa Sani Lawal Malumfashi, ya gargaɗi jam'iyyun siyasa da su guji yin amfani da ƙananan yara wajen yin zaɓe na shugabannin ƙananan hukumi da za a yi wata mai kamawa. Malumfashi ya bayyana haka ne yayin da yake gaba da jawabi a wajen wani taron masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyu na ƙananan hukumi 16 da ke shiyar Kano ta Kudu wanda aka gabatar a ƙaramar hukumar Rano a yau. Ya ko buƙace su da su guji yin amfani da matasa ko makamai da miyagun ƙwayoyi ko kuma ayyukan 'yan daba kafin ko yayin da ko bayan zaɓen shugabannin ƙananan hukumin da za a yi ranar 26 ga watan Oktoba, kasancewar doka za ta yi aiki akan duk wanda aka samu da aikata laifi.
Muna kira gare ku, lokacin zaɓe kada ku yi amfani da ƙananan yara wanda shekarunsu bai kai shekara 18 ba su yi zaɓe ba. Ku ba su katin zaɓe domin su zo su yi zaɓe. Wato ƙa'idoji na zaɓen nan da laifuka na zaɓen nan da abin da bai kamata yi ba. Kar ku yi amfani da makamai, ku ba yara 'ya'yan talakawa su tayar da hankali, su jefa mutane cikin haɗari, kuma su jefa kansu cikin haɗari. Muna kira a gare ku, ya ku shugabanni, halin da muke ciki a ƙasar nan na tsananin talauci da yunwa da fargaba, haƙƙin ku ne a matsayin ku na shugabannin al'umma ku ceto al'ummar daga cikin wannan hali da muka shiga ciki.
Kazalika, tawagar hukumar zaɓen ta jihar Kano ta ziyarci masarautar Rano domin neman goyon bayan sarkin masarautar Rano Muhammadu Isa Umaru, wanda ya ba su tabbacin samun goyon bayan masarautar wajen wayar da kan al'umma muhimmancin kaucewa da hatsaniya a lokacin zaɓe.
Jama'ar mu za su ba da haɗin kai, za su ba da goyon baya, kuma za a yi abin da ya dace cikin lumana. Za mu ci gaba da jan hankalin jama'ar mu don su ba ma'aikatan ku haɗin kai da goyon baya. Masarauta za ta ba da haɗin kai da dukkanin hakimanmu da 'yan majalisar wannan masarauta. Za mu tabbatar mun ba ku haɗin kai da goyon baya domin a gudanar da waɗannan zaɓuka lafiya, a kammala su lafiya.
Mai daraja ta biyu kenan, Sarkin Rano Autan Bawo Muhammadu Isa Umaru, lokacin da yake karin haske yayin ziyarar da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta kai masa. To a can Jigawa ma kuwa, hukumar zaɓe ta jihar ce ta sanar da kammala kaso 80 cikin 100 na shirin gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar mai zuwa.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Habibu Yusuf Babura, shi ne tabbatar da haka yan gana wasu da wakilin Manora Haruna Mudi ta wayar hannu. A cewar sa, hukumar ta fitar da sunan 'yan takara na kujerun shugabannin kana hukumi 27 tare da kansilolin su, yayin da aka kammala raba kayayyakin da ba su da haɗari domin gudanar da zaɓen. Hukumar zaɓen ta jihar Jigawa za ta tura ma'aikatanta na wucin gadi sama da 14,400 yayin gudanar da zaɓen wanda za a rana Asabar mai zuwa, 5 ga watan Oktoba mai kamawa.
Mun kafe sunayen 'yan takara bayan mun tantance su kamar yadda yake a cikin jadawalinmu na zaɓen ƙananan hukumomi, tare da masu ruwa da tsaki da sauran jami'an tsaro. Mun raba kaya wanda suke non-sensitive material. Turawan zabenmu na ƙananan hukumomi 27 sun zo sun ɗauki kaya sun tafi ofisoshinsu, kuma mun riga mun ba su horo yadda za su koma matakan ƙananan hukumomi mazaɓu kuma su ɗauki waɗanda za su gudanar da zaɓen. Za mu yi amfani da ma'aikatan wucin gadi 14,400 da wani abu wanda za su gudanar da zaɓe a akwatuna na jihar Jigawa da muke da su 287.
Babura ya ce jam'iyyun siyasa 11, cikin su hada manyan masu hamayya ne suka bayyana sha'awar su ta shiga cikin zaɓen ranar Asabar mai zuwa.
11 ne suka nuna sha'awar sa shiga wannan zaɓen na ƙananan kowanne ya siya fam a iya matakin da ya ga zai iya tsayawa takara. Kamar waɗanda suka yi ficen, kamar jam'iyyar PDP ta shiga, wanda jam'iyyar ANPP ita ma ta shiga, sun siya fam a matakan ƙananan hukumomi kuma suna da kansuloli. To kaga duka dai zaɓen su ma jam'iyyar APC ita kuma ita ma ita ce kusan wata ta siya fam dukkan a matakan ƙananan hukumomi da kansulolinsu.
To a can Kaduna kuwa alhini aka shiga yayin da jam'iyyar PDP reshen jihar ta samu kanta cikin wani ne na jimami kenan. Daidai lokacin da 'yan bindiga suka kashe mata ɗan takarta na kansila a mazaɓar Faru da ke ƙaramar hukumar Kauru mai suna Raymond Timozi da ɗan uwansa James Timozi a yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Harin, wanda aka bayyana a matsayin yana da alaƙa da siyasa, an kai shi ne lokacin da Raymond ɗin ke gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a ƙauyen Kizaci da ke mazaɓar Fari. Raymond, wanda ya kasance uba ga yara uku, wanda ɗaya kuma ke tafiya na kan hanyar shi ne zuwa gida akan babur tare da ƙaninsa, wanda nan ne aka kai musu hari a kusa da wata gonar masara, a ce wani babban jami'i kenan ko kuma jigo a cikin jam'iyyar ta PDP. Shi kuwa Atiku Abubakar da ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 ya yi kira ga 'yan siyasa da sauran masu warwaki da su ɗauki matakan da suka dace don dawo da demokuraɗiyyar ƙasar nan cikin hayyacinta tare da yaƙi da zalunci. Wazirin na Adamawa ya kuma bayyana cewa jam'iyyar APC tana yin amfani da raunin da jam'iyyun hamayya ke da shi, wanda hakan ke hana su yin tasiri. A jawabin da yawa 'yan ƙasa kan ranar a yau kenan, Atiku ya kira da haɗa hannu don samar da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya. Najeriya da za ta yi bikin cika da shekara 64 da samun 'yancin kai daga hannun tura mulkin mallaka a gobe 1 ga watan Oktoba. Shi kuwa fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntar na Martin Tsotse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, ya bayyana kenan, ya yi bayani kan yadda ya samu sautin muryar kiran waya daga aka naɗa daga fitaccen ɗan daudin nan Idris Okone, wanda aka fi sani da Bobrisky. Ya yi bayanin ne a yau lokacin da ya kai kansa gaban kwamitin da majalisar wakilai ta kafa domin yin bincike kan zargin karɓar cin hanci da ake yi ma wasu jami'an hukumar EFCC da kuma na hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa. Da yake jawabi a gaban kwamitin a yau, ya bayyana cewar ya samu sautin muryar kiran wayan ne da aka naɗa daga wajen wani mutum wanda Bobrisky ke bin kuɗi, inda ya miƙa wani ɓangare na sautin muryar ga kwamitin. Idan dai ba manta ba, jami'an hukumar EFCC ya yi zargin cewa ya bawa jami'an hukumar EFCC kenan cin hancin naira miliyan 15 domin janye zargin da tuhumar da ake masa kan zargin wulaƙanta takardun naira, inda kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa talalakin ƙasa zagon ƙasa EFCC a jihar Sokoto kuwa sun kama wasu mutane 13 da ake zargi da aikata laifukan damfara ta intanet. An kama su ne a ƙarshen makon jiya a Gidan Yaro da Ɗan Dima da ke Sokoto bayan samun waɗansu bayanan sirri kan ayyukan nasu. A cewar wata sanarwa da hukumar EFCC ta fitar a wannan rana, ta ce waɗanda ake zargin sun bayyana cewa dukkan su ɗaliban Jami'ar Usman Dan Fodin da ke jihar Sokoto. Za a gurfanar da su gaban kotu da zarar an kammala bincike. Nan gaba kaɗan za mu leƙa fagen wasanni da kuma kasuwanci har ma da ƙasashen ƙetare domin jin halin da duniya ke ciki.
Sai kafin nan, jami'an 'yan sanda a jihar Adamawa sun kama wani mutum wanda ya hau wani dogon turken wutar lantarki mai ɗauke da layin wuta na mai ƙarfin 33 kV domin neman shugaban ƙasa Bola Tinubu ya murabus daga kan kujerarsa. Al'amarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Adamawa, inda mutumin ya hau kan turken wutar lantarkin tare da tilasta cewa dole ne shugaban ƙasa ya murabus kafin ya sako ƙasa. Abin da ya faru ne tsakanin safiyar ranar Juma'a da ta gabata zuwa yammacin Asabar ɗin da ta wuce. Jami'in hulɗar jama'a nan da 'yan sandan jihar, SP Suleiman Nguroje, ya ce an samu nasarar sauko da shi ƙasa daren ranar Asabar ɗin da ta gabata, kuma yanzu haka yana tsara a hukumar 'yan sandan jihar da ke birnin Yola domin ci gaba da bincike. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ce ta halaka wani da ake zargin ɗan bindiga ne ya wata musayar wuta da suka da wasu 'yan ta'adda kenan a yankin Ibo Oko da ke jihar ta Anambra. Mai magana da yawan 'yan sandan jihar ta Chukwu Ikenga, ta cikin wata sanarwa da aka fitar na Litinin, ya bayyana cewa jami'an da sun yi aron gama da wasu mutane da ke ɗauke da makamai da ƙarfe 11:30 na dare a ranar Lahadin da ta gabata lokacin da suke kai sumami a wannan yanki. A cewar Ikenga, 'yan ta'adda sun yi musayar wuta da jami'an 'yan sanda kenan, amma kuma sun yi rashin nasara, amma kuma suka yi rashin nasara daidai lokacin da jami'an da suka halaka ɗaya daga cikinsu yayin da sauran suka arce. Ikenga ya ƙara da cewa jami'an da sun kwato bindigogi ƙirar AK-47 kenan da wasu harsashin bindiga da sauran makamai a wajen su. Kan kuma gwamnatin jihar Imo ta yi watsi da jitar da ake yadawa na cewa gwamnatin tarayya ta samu da sansanin 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Ehime Mbano da ke jihar. Kwamishin yaɗa labarai na jihar, Declan Emelumba, wanda ya bayyana haka a wayar babban birnin jihar a yau, ya bayyana cewa labarin da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne. Emelumba ya bayyana cewa makiyan Najeriya sun yanke shawarar karkatar da bayanan da ba su da illa daga hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa domin sakawa 'yan ƙabilar Ibo ƙiyayya sauran al'ummar sassan Najeriya. Ya buƙaci al'ummar yankin Ehime Mbano shiyar Okigwe da ke jihar ta Imo da su yi watsi da bayanan labaran da ya bayyana a matsayin na ƙanzon kurege. To a mataki na ƙoƙarin kaucewa tafiya yajin aikin sai wata gani, ƙungiyar malaman manyan makarantu ta ƙasa reshen Owerri ta gabatar da wa'adin kwanaki 14 ga gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi 'ya'yan ƙungiyar, wanda ya haɗar da rashin biyan saƙoƙinsu. Jami'o'i sun haɗar da jami'o'in kenan sun haɗar da wanda suke jihohin Imo da Abia da Anambra. A wani taro da suka a ƙarshen mako, ƙungiyar ta gwada yajin aikin gargaɗi na kwanaki 14 don gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen matsalolin da ta dame su tun daga shekarar 2009. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Emmanuel Osodeke, a wata sanarwa da ya fito ranar Laraba da ta gabata, ya ce ƙungiyar na neman ganin an kammala tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta ASUU bisa tsarin daftarin yarjejeniyar kwamitin da aka bai gwamnatin tarayya. Gobara ta ƙone ɗakin sauran ƙararraki kenan da ke cikin harabar babbar kotun tarayya da ke jihar Kwara don ranar Lahadin da ta gabata, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Da yake ganawa da manema labarai, wani ganau ba jiyau ba ya ce gobara ta tashi ne da ƙarfe 8 na daren ranar Lahadi, inda kuma ta lalata gaba ɗaya ɗakin sauran ƙarar kafin hukumar kashe gobara ta jihar ta kashe ta. Hukumar kashe gobara ta jihar Kwara ta ce gobara ta tashi ne sakamakon wutar lantarki, wata wutar lantarki kenan da aka kawo da ƙarfi, wanda hakan ya sa aka samu haɗar wutar lantarki a wannan ɗaki. Ƙarfe 7 da mintuna 18 agogon GMT, agogon Najeriya.